Wannan tauhidi da ake ce masa tauhidul uluhiyya yana da matsayi a cikin addinin musulunci sama da matsayin komi. Shine abu na farko a cikin addinin musulunci, kuma da shi ake shiga musulunci, da rashinsa ake fita a musulunci. Haka in ana magana akan tauhidul uluhiyya, to ana magana akan wannan aya ce, wa ilahukum ilahun wahid. Shi ne yake tabbatar da ka yarda cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma da gaske ne cewa Ubangiji abun bauta a wurinka guda ɗaya ne. Shi yasa mabuɗin shiga musulunci shine ka faɗi wannan kalma, la ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa. Cewa la ilaha illallah, al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce wannan ayar tana da matsala guda biyu. Matsala ta farko ita ce ashe abu na farko da ake faɗa a musulunci kuma wanda bai halatta a ɓoye ba shine kira zuwa ga tauhidi da kuma gaya wa mutane haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah. Ya ce kuma haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah shine nafiyun wa ithbat da kuma kufrun wa tauhid. Ka kore bauta da cancantarta ga kowa da komi, ka tabbatar da ita ga Allah shi kaɗai. Sannan kuma ka kafirce wa duk wani da aka ɗauka cewa ya cancanta a bauta masa, kai ka kafirce masa, sai ka yi imani da Allah kaɗai. Shine ma'anan kafarna bikum da kuma wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Shine ma'anan faman yakfur bi taguti wa yu'min billah. Baka taɓa yin imani sai kai kafirci. Kafircinka da kafirai da imaninka da imani, kafircinka da kafirci da imaninka da imani shike tabbatar da la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wannan dalili yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wani almajirinsa al-Harith as-Sa'igh yake cewa na tambaye shi na ce da shi, idan mutum ya ce la ilaha illallah yana faɗa shi kenan ya zama mumini? Ya ce to ai da shi aka fara gina imani, duk wani abin da ba shi ba a samansa aka gina. Don haka ginshikin imani shine wannan. Mutum yana ce la ilaha illallah, to ya ɗora wa kansa ginshikin imani, kuma akan wannan ne ake gina komi na addini, ta yadda idan babu shi to komi aka gina an gina ne akan banza. Domin duk aikin da mutum ya yi idan babu wannan ginshikin, to wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Duk wanda babu wannan, to duk abin da yayi kuma Allah ba zai karɓa ba. Sannan wannan dalili yasa al-Imam al-Aini a cikin sharhinsa na Sahih al-Bukhari wajen hadisin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh ibn Jabal da ya ce da shi, zan tura ka zuwa mutane Ahlul kitabi, kai ne malamin su, kai ne mai wa'azi, kuma kai ne shugaba. Yace amma idan ka je ka sani zaka je wurin mutane ne ba wai waɗanda ba su yarda da Allah ba ne, sun yi imani da Allah amma suna haɗa Allah da wani ne. Don haka falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ila an yuwahhidullah. Ka sani cewa farkon wa'azin da zaka yi musu, farkon kiran da zaka yi musu shine akan su kaɗaita Allah. Shi yasa mafi girman da'awa, mafi girman wa'azi, kuma abu na farko da ake gina kowane wa'azi akai shine wa'azi akan tauhidi da kiran mutane akan su kaɗaita Allah. Domin in aka samu wannan komi mai sauƙi ne, in kuma aka rasa wannan to ko menene aka samu banza ne. Shine na farko da shi ake farawa, da shi za a fara a shiga musulunci, kuma da shi za a ƙare. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wannan dalili yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa as-salaf wal a'immatu muttafiquna ala anna awwala ma yu'maru bihi al-ibad ash-shahadatan. Dukkan magabata da dukkan shugabanni na musulunci sun yi ittifaki cewa farkon abin da ake yin kira zuwa ga Allah da shi ba shine sallah ko azumi ko wani abu ba, a'a, sai dai a karantar da mutane wannan shahadatu Allah ilaha illallah, wanda shine abin da wannan aya take kunshe da shi, la ilaha illa huwa.